Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na rana. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi akan batun wato rikicin siyasa da ya kaure a cikin wato jam'iyyar ta PDP, wanda aka samu wato rabuwar kai tsakanin wato jigajigan jam'iyyar, inda duk a Najeriya za ku ji wato umarnin da wato zaɓen shugaban ƙasar na Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya bayar na wato zuwa ƙarshen wannan shekara da muke ciki ta wato shekarar 2025 a kawar da wato matsalar tsaron da ta yi wato lalacewa a wato ƙasar ta Najeriya. Inda za mu je ma wato jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali, da kuma wato rikicin da ake yi tsakanin wato Isra'ila da kuma Falasɗinawa da kuma wato ƙasar Rasha da kuma Ukraine. Amma ga labaran domin ka ji abin da muke tafe da shi.
Hukumar ƙididdiga a China ta ce tattalin arzikin ƙasar ya ƙaru da kashi 5.4 cikin 100 a rubu'in farko na wannan shekarar, adadin da ya haura abin da masu fashin baki suka yi hasashe tun da fari. Adadin ya kuma zo daidai da abin da gwamnatin China ke son gani na bunƙasar arzikinta da kashi 5 cikin 100.
Firstly, it's official data, and analysts and economists don't always agree with the numbers.
Sai dai wakilar BBC ta ce ba ko da yaushe ne ƙididdigar gwamnati da masu fashin baki ke zuwa kai ɗaya ba. An kuma samu adadin ne gabanin harajin shugaba Trump. Masu fashin baki na cewa tattalin arzikin zai tafiyar hawainiya a rubu'i na biyu na wannan shekara sakamakon harajin kashi 145 cikin 100 da shugaba Donald Trump ya kakaba kayan ƙasar da ake shiga da su Amurka. Amurkar ta yi Allah wadai da tashin hankalin da ke faruwa a gabashin Sudan wanda ya jefa farar hula da ma'aikatan agaji a sansanonin 'yan gudun hijira a arewacin Darfur cikin ukuba. Ma'aikatar cikin gida ta zargi mayaƙan RSF da kai munanan hare-hare birnin El Fasher. Dubun dubatar farar hula kuma sun tsere daga sansanin Zamzam wanda a baya-bayan nan mayaƙan na RSF suka karɓe iko da shi.
On one side, the main supporters of Sudan's army include Saudi Arabia.
Wakilar BBC ta ce a ɓangare guda ƙasashen Saudiya da Masar da Rasha na mara gwamnatin Sudan baya, yayin da haɗaɗɗiyar Daular Laraba da Kenya ke goyon bayan RSF. Jagoran RSF Muhammad Hamdan Dagalo ya ce a yanzu suna ƙoƙarin kafa gwamnati domin tunkarar abokan gaba, wato sojojin Sudan ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Fattah al-Burhan. Shugaba Trump ya yi barazanar cirewa ɗaya daga cikin jami'o'i mafi daɗewa a Amurka wato Harvard rigar kariya ta hanyar janye tallafi a daidai lokacin da dangantaka ke ƙara tsami tsakanin gwamnati da shugabannin jami'ar. Tun da fari dai wato tuni fadar White House ta dakatar da tallafin miliyoyin dalolin da take baiwa Harvard da kuma zarginta da baiwa masu yada aƙidar tsanar Yahuda damar karatu a cikinta. Jami'ar Harvard dai da ta shiga zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa ta ce matakin gwamnatin na rufe kwasa-kwasan da ɗalibai 'yan ƙasar waje ke samu sun saba a ƙa'ida. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban hukumar ƙaura ta duniya ya ce Haiti ta fuskanci ɗaya daga cikin tashin hankali mai hatsari wanda ke buƙatar ɗaukar matakin gaggawa daidai lokacin da sama da mutane miliyan 1 suka rasa mahallansu.
Speaking in the Haitian capital, Port-au-Prince, the IOM chief said criminal gangs.
Wakilin BBC ya ce da yake magana babban birnin ƙasar Port-au-Prince, Amy Pope ya ce gungun 'yan daba ne ke iko da kusan rabin birnin. An tilasta yawancin iyalai tserewa mahallansu, babu ruwan sha da abinci da magani, sai kuma uwa uba tserewa barazanar 'yan daba. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce sama da farar hula 1,500 aka kashe a Haiti a watanni ukun farko na wannan shekara kan hare-haren da gungun 'yan daba ke kaiwa a ƙasar. Kotu a ƙasar Peru ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar hukuncin zaman kaso na shekara 15 bayan samun sa da laifin halasta kuɗin haram. An da yanke wa Ollanta Humala wato hukunci tare da mai ɗakin sa kan laifin karɓar tallafin kuɗin yaƙin neman zaɓe ba bisa ƙa'ida ba daga kamfanin gine-gine na Brazil wato Odebrecht. Ana sa ran Humala da ya jagoranci ƙasar daga shekarar 2011 zuwa 2016 zai zama hukuncin a wani sabon kurkuku na musamman da aka gina inda ake Da tsofaffin shugabannin Peru biyu, wato Alejandro Toledo da shi ma aka samu da karɓar na goro daga kamfanin na Odebrecht a bara, da kuma Pedro Castillo. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Faro daga Sudan, Amurka ta yi kakkausar suka kan rikicin na Sudan wanda ya shafi fararen hula da jami'ai masu ayyukan agaji a sansanoni da dama a arewacin Darfur. Wannan na zuwa ne da yayin da ministocin harkokin wajen ƙasashen G7 masu ƙarfin tattalin arzikin duniya suka buƙaci a gaggauta kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe shekaru 2 ana yi. Dubban 'yan gudun hijira dai sun tsere daga sansanin Zamzam da mayaƙan RSF suka ƙwace shi a kwanan nan. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Amurka ta bayyana matuƙar damuwa akan yadda yaƙin na Sudan ya shafi fararen hula da dama. Ma'aikatar harkokin wajen Amurkan ta zargi mayaƙan RSF da zafafa hare-harensu a birnin El Fasher. Shi ma sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce daga mayaƙan RSF har dakarun Sudan duk suna da hannu wajen keta haddin fararen hula a yaƙin. Kakakin ofishin kula da 'yancin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Ravina Shamdasani ta shaidawa BBC cewa dole ne sauran ƙasashen duniya su haɗa hannu domin kawo ƙarshen yaƙin Sudan.
If the international community were to speak with one voice and say that ICC jurisdiction needs to be expanded across Sudan.
Ta ce idan ƙasashen duniya za su yi magana da murya ɗaya su nemi a faɗaɗa ƙarfin ikon kotun hukunta manyan laifuka ta ICC zuwa Sudan, kuma a gani ƙarara cewa an hukunta manyan jami'ai da aka samu da hannu a wannan laifi, babu shakka za a aike da saƙon cewa wannan zalunci ba zai ɗaure ba, kuma duk masu hannu za su fuskanci hukunci. Matsalar da ita ce mutane na amfana da wannan yaƙi.
The problem is that people are profiting from this.
Ƙungiyar Tarayyar Afirka dai ta ce ba za ta zira ido tana kallo ba har mayaƙan RSF da dakarun Sudan su yi sanadin raba ƙasar. George Moreira da Silva, babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ayyukan agaji a Port Sudan, ya shaidawa BBC cewa lokaci ya yi da ɓangarorin da ke yaƙi da juna a Sudan za su amince domin zaman tattaunawa.
We need peace, but we also need humanitarian aid to be provided at scale and at speed.
Ya ce muna buƙatar zaman lafiya, amma kuma muna buƙatar samun tallafi mai yawa kuma cikin gaggawa. Yana da kyau a samu tattaunawa ta hakika domin kawo ƙarshen wannan yaƙin. Da alama wannan ne yanayin buƙatar agaji mafi muni a duniya, kuma yana da mahimmancin gaske a yi tunanin gaggauta sake gina wuraren da yaƙin ya daidaita. Har yanzu dai mayaƙan RSF da madakarun Sudan duk suna ikirarin samun galabar juna a sassan da ake gwabza yaƙin.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To daga yaƙin Sudan sai kuma siyasar Najeriya. Yayin da jam'iyyun siyasa a ƙasar ke ta shirin yadda zaɓen shugaban ƙasa na 2027 zai kasance. Bisa dukkan alamu dai kawunan 'yan jam'iyyar hamayya ta PDP sun rarrabu kan hanyar da ya kamata jam'iyyar ta bi domin samun nasara a zaɓen, yayin da gwamnonin jam'iyyar ke cewa ba za su shiga duk wata haɗaka ba. Jagoran jam'iyyar kuma wanda ya mata takara a zaɓen da ya wuce, Atiku Abubakar, ya kafe akan cewa yin haɗakar ne zai ba da damar kawar da APC daga kan mulki. A gefe guda kuma wasu jagororin jam'iyyar musamman na kudancin ƙasar na ganin cewa Atikun ne matsalar jam'iyyar. Ga rahoton Imam Saleh.
Rikita-rikitar siyasar jam'iyyar hamayyar ta PDP dai ta daɗa ƙamari ne bayan sanarwar gwamnonin jam'iyyar ta tsame kansu daga duk wani yunƙuri na yin gamin gambiza da wasu jam'iyyun, wanda tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ke ganin cewa ita ce hanya ɗaya tilo da za a iya bi wajen karɓar mulki daga APC a zaɓe mai zuwa. Wannan sabuwar dambarwa dai ƙari ce akan rikice-rikicen cikin gida da jam'iyyar PDP ke fama da su, ga kuma shari'u jingim a gaban kotu, ga batun Wike da ake ganin ya zame mata ƙadangaren bakin tulu, a barka ka ɓata ruwa garin kar ka a fasa tulu. Sanata Umar Ibrahim Tsauri ɗan kwamitin amintattu na jam'iyyar ta PDP ne, ya shaida mun cewa matsayar Atikun ta son yin haɗaka da mata gwamnonin ta watsi da haɗakar duka na kan daidai.
An yi amfani da ƙarfin gwamnati ana son a ƙasar adawa. Wannan shi yasa su Atiku Abubakar suka ga cewa kamar an ma PDP rauni da yawa, yadda ya kamata a duba a ga me za a yi, shin za ta iya warkewa ko dole sai an bar ta an sake wani platform. PDP duk Najeriya babu jam'iyyar da ke da structure kamanta. So magana a ce a batta, to wannan shine hukunci mafi zafi wanda Duk ɗan PDP da yake bakan shi. Idan su Atiku Abubakar ko waɗanda suke goyon baya sun amince cewa PDP za a shigo a gyara, to na tabbatar ma gwamnati za su shigo ciki. Saboda ka ina ganin kowa matsayin shi matsayi ne wanda yake da hujja ya tsaya a kan shi.
A cewar Sanata Tsauri, mafita ɗaya ce ga 'yan jam'iyyar.
A zo a zauna a kalli juna cikin ido a gaya ma juna gaskiya abin da ke yiwa a yi shi. A haɗa kai a zo a yi abin da ke dace.
A wace jam'iyya, a PDP ko a ina?
Ina ɗaya daga cikin waɗanda ba su abu PDP. Amma idan har ya kasance abun ba zai yiwu ba, kuma akwai hanyar za a bi a ceci ƙasar nan, duk ɗan Najeriya wanda yake mai hankali zai bi.
To ko ta ya masana suke ganin za a iya kunce wannan kulli? Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasa a Najeriya, ya ce jam'iyyar na da hanyoyi daban-daban da za ta iya bi.
Sabuwar tafiya za a iya yin ta ta fuska daban-daban, ko su narke ko kuma abin da ake kira alliance, wato haɗin gwiwa. Yanzu misali a zaɓen 1964, inda kaga jam'iyyu da yawa suna da riƙe da jam'iyyar su, wasu suka haɗu suka koma NNA, Nigerian National Alliance, wanda su NPC da wasu jam'iyyu su NNDP suwa suka haɗu suka yi. Sannan shan kuma aka samu APGA, wanda CNCNC su AG su NEPU su kuma suka haɗu suka yi wancan. Kaga kowanne yana da irin tashi jam'iyyar a matsayinsa, amma suka haɗu suka yi abin da ake kira alliance, su haɗu a yi tafiya ɗaya.
Duka wannan dai na faruwa ne shekaru 2 gabanin zaɓen shugaban Najeriya da za a yi a 2027, abin da ke nufin cewa da sauran kallo, domin idan ma haɗakar ta tabbata za kuma a zo ga batun wane ne ya kamata ya ɗaga tutar jam'iyyar don yi mata takara. A zaɓen 2023 da ya gabata dai, Wike da zaɓen bai yi wa daɗi ba, yayi abin nan da ake kira antifati a yaren 'yan siyasa, abin da wasu ke ganin ya kai jam'iyyar ƙasa kuma har yanzu ta kasa farfadowa. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To idan an jima a cikin shirin Hantsi za ku ji yadda wasu 'yan majalisar tarayya na jam'iyyar NNPP a jihar Kano suka gana da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje.
Dama muna da alaƙa ta kusa tsakaninmu, illa al'amura na siyasa in ya taso akan iya samun bambancin ra'ayi ko da gida ɗaya ake. Kuma muka ga cewa a lokaci yayi na a shiga a tattauna, domin kusan lokacin na siyasar ya kusan fara gabatowa. Kuma kamar yadda aka sani, mun buɗe tattaunawa ne kamar yadda muka ga yawancin shugabanni a ƙasa da kuma a matakai daban-daban ake yi.
A taƙaice dai, kamar wannan gana taku tana da alaƙa da koma jam'iyyar APC kenan?
To a'a, ba wai kai ɗaya tana da alaƙa da koma jam'iyyar APC ba. Lokaci ne na yanzu da ya kamata a tattauna domin makomar siyasar ita kanta da kuma makomar siyasar ƙasar nan.
Sai ku kasance da mu idan an jima da misalin ƙarfe 7:30 agogon Najeriya da Nijar. To har yanzu muna Najeriya, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya baiwa hukumomin tsaron ƙasar wa'adin shawo kan dukkan matsalar tsaron da ƙasar ke fuskanta nan da ƙarshen wannan shekara. A halin yanzu dai kusan dukkan yankunan ƙasar na fama da matsalolin tsaro iri daban-daban, har ana ganin sun yi wa ƙasar yawa ta iya wato ta iya yakar su a lokaci guda. Muhammad Badaru Abubakar shine babban ministan tsaron Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Umaima Sani Abdulmumin.
Ya ba da umarni na maganar duk abin da ake ciki na matsalar tsaro a Najeriya gaba ɗaya ta ƙare zuwa ƙarshen wannan shekara, kuma sojojin nan suna ta ƙoƙari, ya kamata a yaba musu. Kuma ana tsare-tsare da yawa, kusan an gaggano matsalolin kuma ana aiki aka, kuma da yardar Ubangiji za a samu sauƙi insha Allah.
An sha yin haka amma ba a ganin ana cika alkawari.
Man duk wanda zai mana adalci a ɗan tsakanin nan wata 6 zuwa yanzu ya san cewa abubuwa sun canja kwarai-kwarai da gaske. Yanzu Birnin Gwari zuwa Kaduna 12 dare za a bi, Abuja zuwa Kaduna 12 dare za a bi, a Zaria Funtuwa zuwa Gusau 12 dare za a bi. Ba a tare mutane, kusan titunan da da ba sa biyuwa yanzu duk ana bi.
Kamar rikicin da aka samu a Plateau, shin kun fahimci menene ya haddasa wannan tashin hankali da ya kai ga mutuwar mutane?
Mun san matsalolin, kuma da yardar Ubangiji za mu haɗa hannu da shi gwamnan jihar da kuma sarakuna domin a tabbatar da cewa an sami Sauƙi da fuskantar juna da fahimtar juna.
To kamar yankunan Borno da gwamnan jihar yake maganar cewa akwai wasu yankuna da yanzu haka da ƙungiyar Boko Haram ta ƙwace. Shin akwai wani yunkuri na ganin cewa kun maido da yankuna?
In kika duba a Borno, kusan duka local government sun banda cikin Borno fa a da a baya ba sa hannun gwamnati. Aka zo aka yi ta yi, aka yi ta yi har aka gama. To don 'yan tsiraren wurare a yanzu an ce suna hannun waɗannan mutanen, da yardar Ubangiji za a karɓo su.
Ana maganar ƙarancin jami'an tsaro, kusan sun yi kaɗan. Kuna ganin kamar duk da haka za ku iya magance matsalar nan, kasancewar akwai ta a kowane yanki na Najeriya?
Eh, gaskiya ne matsalar ta yi yawa, kuma ana dai ta ƙoƙarin ɗaukan mutanen. Duk abin da yake kawo matsala, idan wuri ya shiga matsala muka kwato shi, kuma sai mun bar mutane a wurin Allah su ci gaba da gadin wurin, su ci gaba da tabbatarwa cewa matsalar tsaron bata dawo ba. So muna maganganu da tsare-tsare yanzu na yanda idan sojoji suka je suka gama da wuri suka karɓe shi, za a sami kuma wasu waɗanda za su zauna su tabbatar cewa sun ba da tsaro a wurin.
Kamar akwai yiwuwar za ku ƙara jami'an tsaro ko za ku ɗau sababbin ma'aikata aiki saboda ku tabbatar da cewa kun cimma nasara ne?
Ana.
To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan. Wanda idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ki mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.